Ku ji cewa mataimakin shugaban ƙasa Alhaji Kashim Shettima ya ce wasu ne ke ɗaukar nauyin masu zanga-zanga don kawo naƙasu ga gwamnatinsu. 'Yan siyasa daga jam'iyyu daban-daban na ci gaba da yin fashin baƙi akan halin da Najeriya ta tsinci kanta a ciki tun bayan gudanar da zanga-zanga a ƙasar baki ɗaya.
Kana so yanzu PDP ta dawo da irin salanta na wancan mulki na baya, ko kana so APC ta ci gaba da mulkinta a irin wannan salo? Na tabbata maka tsakani da Allah ba za ka samu ƙuri'a 10 a cikin miliyan 100 na al'ummar Najeriya da za su jefa ma APC.
Yayin da wani jigon jam'iyyar APC a jihar Kaduna ya ce ba su aka fara yi wa zanga-zanga ba a shugabancin ƙasar nan.
Wannan maganar da kaji 'yan jam'iyyar PDP suna yi, ai arha gabas sai ta sa karuwa take sallar walha. Mu bari mu gaya ma gaskiyar magana, ɗan jam'iyyar PDP bai da bakin magana. Wannan zanga-zanga ai kafin a yi mana an musa.
To masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa Ya Ɗebo da Zafi Bakinsa na wannan rana, wanda ni Fatima Ahmad Mahuta zan gabatar muku, nake cewa a dakace mu. Bari mu kawo muku wasu labaran siyasar Najeriya. Kashin Shettima ya bayyana cewa shugaban ƙasar na da niyyar ganin ya tallafa wa al'ummar arewacin ƙasar. Sai dai akwai mutanen da ke kawo cikas. Shettima ya faɗi hakan ne a cikin wata tattaunawa da BBC Hausa. Mataimakin shugaban ya ce shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na sane da halin da al'umma ke ciki kuma yana tausaya musu. Ya ce gwamnati na kawo tsare-tsaren ganin cewa al'umma sun samu sauƙin rayuwa. Mataimakin shugaban Najeriya ya ce sun ɗauki matakai da suka haɗa da cire tan 42 na hatsi domin tallafawa al'ummar ƙasar da kuma ƙarin mafi ƙarancin albashi daga 30,000 zuwa 70,000. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya musanta ikirarin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na raba wa jihohi 36 tallafin rage raɗaɗi har naira biliyan 570. Da yake jawabi kan zanga-zangar da aka fara, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ce gwamnatinsa ta raba wa gwamnoni biliyan 570 domin rage musu raɗaɗi. Amma a wata sanarwa da gwamna Makinde ya fitar, ya ce jihar Oyo ba ta da labarin wannan tallafin. Gwamna Makinde ya ce kuɗin da ake ta kai komo a kansu biliyan 570 ba tallafi ba ne daga gwamnatin tarayya, sun fito ne daga Bankin Duniya. Ya bayyana cewa kuɗaɗen sun ta'allaka ne kan abin da jihohi suka rigaya suka kashe kan shirye-shiryen COVID-19. Shirin zai fara ne daga cikin gida na jam'iyyar PDP tare da Malam Lawan Mai Fetur da Gas a nan jihar Kaduna, inda ya shigo cikin shirin yana mai nuna takaicinsa da irin salon shugabancin jam'iyyar APC a ƙasar nan. Malam Lawan Mai Fetur ya ce ya zama 'yan Najeriya su yi karatun ta natsu a zaɓen shekara 2027 da ke tafe don zaɓen shugabanni na gari.
Halin da wannan ƙasa ta shiga a siyasance ko a mu'amilance, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba dan komai ba sai dan saboda a yanda al'ada na shugabanci yake tun iyaye da kakanni, mun sani shugabanni ko kuma iyaye waɗanda suke shugabancin cikin gida ko sarakuna ko malamai waɗanda Allah ya ɗaukaka darajar su suke tarbiyyar al'umma, musamman wanda Allah ya sanya su a ƙarƙashin su. Kuma idan su waɗannan shugabanni suka tsaya tsakaninsu da Allah, suka riƙe al'ummar su cikin adalci da gaskiya da amana, to za a samu waɗannan al'umma nasu ko talakawa nasu suna biyayya su ma da riƙon gaskiya da amana a yanda waɗannan shugabanni suke tarbiyyansu. Saboda haka ƙasan nan ba ta yanda za a yi wani ya zo, ko da a ce malami ne ko fasto ko sarki ko ɗan siyasa ko wani shugaba na kasuwanci ko na siyasa, ya fito ya ce ma al'umma wai talakawa ba su da haƙuri, musamman a yanda ake shugabancin ƙasar nan. Kowa ya sani cewa a yanda tsarin shugabanci yake tafiya a wannan ƙasa, wanda Allah ya azurta wannan ƙasa da ɗumbin arziki ta kowane irin fanni, ba daidai ba ne a ce shugabanni suna fantamawa da dukiyar talakawa, wanda su shugabannin nan al'ada na shugabanci su ne bayin talakawa, ba talakawa ba ne bayin su.
Malam Lawan Mai, wani zai ce wannan tsari tun daga gwamnatin ku ta PDP aka faro wannan fantamawa.
To in ko kai wannan tambaya, gaskiya ba kai ma jam'iyyar mu mai albarka PDP adalci ba, ba dan komai ba sai dan saboda yanzu idan ka sa mutum miliyan 100 a layi, kowa da katin ƙuri'a, in dai zai jefa ƙuri'ansa ne tsakanin shi da Allah, a ce mai a cikin biyu ka zaɓi ɗaya, wai kana so yanzu PDP ta dawo da irin salanta na wancan mulki na baya, ko kana so APC ta ci gaba da mulkinta a irin wannan salo? Na tabbata maka tsakani da Allah ba za ka samu ƙuri'a 10 a cikin miliyan 100 na al'ummar Najeriya da za su jefa ma APC.
To ai kowa yana kowa, wasu 'yan Najeriya suna ganin cewa dukkan jam'iyyun nan ba wanda ba su mulki Najeriya ba, kuma duk salon ɗaya ne.
To yanzu ina so a kasa zaɓe ga PDP ga APC, a ce ana so al'umma su zaɓi wanda suke ganin cewa salon mulkin su, ko da a ce akwai irin wancan fantamawan da irin wannan salon mulkin na yanzu da irin fantamawan da na yanzu suke yi, ka ji wanne ne ra'ayi zai karkata a kai. Wallahi ko rantsuwa ne ba zan kafara ba, PDP al'umma za su zaɓa, don saboda fantamawan shugabannin jam'iyyar PDP fantamawan talakawa ne, fantamawan shugabannin jam'iyyar APC talauci ne da mummunan yunwa da kariyar tattalin arziki ga rashin tsaro yake addaban talaka a wannan yanayi na irin salon mulkin jam'iyyar APC.
Me za ka ce yanzu ga shugabannin Najeriya, wani kira kake da shi gare su?
Shugabanni su zo su ya kamata su yi karatun tanatsu, su gane cewa wannan irin sako da talakawa suka miƙa ba anan zai tsaya ba. Ba wai zanga-zanga ba ne kaɗai fushin akwai. Kaga yanzu in ka duba Daura, an je a ofisin APC a Daura, mahaifar tsohon shugaba Buhari. Jigawa an kona ofishin APC, an kona gidan ɗan majalisa. A Yobe an kona ofishin APC. To kaga in ba su gyara ba su shugabannin, za a dawo kansu ne su wakilai na wakilan da ake zaɓa a majalisu da gwamnonin ma ba tsira za su yi ba, balle ma shi shugaban ƙasa. Don saboda yawan aka ce mutum miliyan 50 sun fito sun tunkari Abuja, kowaye Tinubu sai ya bila. Shi yasa nake so su karatu su gane cewa talaka idan ya juya ya ce baya yi baya yi, to yanzu tsakaninka da wani mai hankali da ilimi da basira wanda ya san abin da yake, idan an so an zo an kasa zaɓe ya ce maka zai zaɓi APC, ba zai zaɓa ba.
A yayin da Malam Lawan Mai ke nuna rashin iya mulki da gazawar gwamnatin APC, shi kuwa Abdullahi Mai Dankalin Turawa na jam'iyyar APC a nan jihar Kaduna ya shigo cikin shirin ne, inda yake mai da martani akan masu sukar jam'iyyar su, inda ma ya jaddada cewa maganar zanga-zanga adawa da gwamnatin ba su aka fara ma ba, domin kuwa ko ba komai suna da sauran lokacin gyarawa.
Da farko dai muna yi ma Allah godiya bisa Allah da ya kawo mu wannan lokaci kuma ya yi mana shi. Wannan abu ne za mu ce maka wanda ya shafi ƙasa, musamman matsalar yunwa, ƙasa ne da duniya. To maganan da aka yi aka samu hargitsi yanzu kuma in ka duba za ga an yi ma shugabannin nan zanga-zanga a daidai lokacin da ya dace, kuma an ba su damar su gyara, saboda duk ɗan adam ɗin da ka sani ba wanda bai da nashi kuskura. To wannan kuskure ne aka yi kuma aka yi highlighting lokacin da ya kamata a gyara. To ya kamata mu 'yan APC da shugabanninmu mu tsaya mu gyara, mu dubi al'umma bisa halin da suke ciki.
Wasu daga cikin magoya bayan jam'iyyar PDP musamman a nan Kaduna sun zargi jam'iyyar ku da wakaciwa tashi da dukiyar al'umma ba tare da ganin irin halin da al'umma suke ciki ba.
A'a, wannan maganar da kaji 'yan jam'iyyar PDP suna yi, ai arha gabas sai ta sa karuwa take sallar walha. Mu bari mu gaya ma gaskiyar magana, dan jam'iyyar PDP bai da bakin magana. Wannan zanga-zanga ai kafin a yi mana an musa yi. Su da aka yi musu ma a da minute kuma shi ya kawo ƙarshen su. Mu ai mun gode Allah da Allah ya sa aka yi mana daidai lokacin da zamu iya gyarawa. Ka gane? Saboda ko sun zo suna irin wannan surutun na zafin kaye ne, na rashin mulki ne. Dafa dafa ake a jihar Kaduna ma ya ba adawa kamar jihar Kaduna. Kamar jihar Kaduna ai shugaban duka jam'iyyar PDP ta ruguje. Babu ita ma yanzu a maganar da ake ciki. Saboda haka mu shawarar da muke ba mu shugabanni da mu karan kanmu 'yan jam'iyyar APC, na farko dai mu gyara mu'amala da mutane, na biyu kuma sannan a taimaki al'umma, na uku sannan su karan kansu fa 'yan siyasar su ma suna buƙata a taimake su. Kuma kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa ne, ya ce lokaci bai kure ba, za a iya gyara. To kaga mu mun gode Allah da Allah ya ba mu shugaba gwamna jajirtacce wanda ya san haƙƙin al'umma, ya iya magana da za ta sosa al'umma. Domin yau ko ɗanka ne kake dukan shi, in ka gama dukan ka ce mishi ka yi haƙuri, ina dukan ka ba dan san raina bane, dan ka gyara nake ma, ai da daɗi. To shi yasa muke gaya mu shi shugaba kuskuren da ya shugaban ƙasa na Maganan da ya yi na rashin kalamai masu tausasa zuciya. Kaga wannan dole a gaya mishi domin ya gyara. Mun gyara ma kanmu ne in muka gyara mai. In muka ce duk abin da ya faɗa ya yi daidai, to mu muke cutar kanmu a daidai lokacin da bai kamata ba. Amma yanzu akwai sauran shekara 2.5 ko shekara 3 wanda za mu iya gyara.
Ba ka ganin cewa wannan zanga-zanga da aka yi wani irin wato matsala zai iya kawo jam'iyyar ku ta APC, musamman a nan Kaduna, gabanin zaɓen ƙananan hukumomi da ke tafe?
A'a, ai ni ganin jemage bai hana ni sayan nama, malam. Abin da nake so ka gane shine guda ɗaya. Ai na gaya maka cewa an muna ne dan mu gyara. Kuma shi zaɓen ƙananan hukumomi, me zaɓen, me matsalar shi da abin da ya faru da shugaban ƙasa? Ai ko dan al'umma su zaɓi ƙananan hukumomi, in an turo gram a yi musu aiki kamar yadda direct zai zo asusun su, ya kamata su tsaya su zaɓi abin da ya kamata. Eh, su zaɓi jam'iyyar APC, domin mu muna da yaƙini a jihar Kaduna gwamnan mu adali ne, kuma zai tsaya abin da ya kamata, zai sakan ma ƙananan hukumomin nan mara domin su yi fitsari. Dan akwai masu zargin cewa ɗauki ɗora aka yi domin sun kalli yadda aka yi consensus. Ba gaskiya ba ne. Abin da yake faruwa consensus ɗin da aka yi, aka zaɓi mutanen nan domin zaman lafiya da kuma ci gaba. Kai da kanka da ka tsaya takara, wancan ya tsaya, ka san wane ya fi ka kafi wane. To in kaga an faɗi wane ya fi ka, ka yi haƙuri ka bar mai, in adalci kake so ka bar mishi shine kawai. To abin da muka yi kenan muka gyara. To saboda haka muna roƙon al'umma su tsaya tsayin daka su zaɓi jam'iyyar APC a zaɓen ƙananan hukumomi. In Allah ya so ya yarda, wannan wahalar da ake ciki sai ta zama tarihi.
Cikin gidan jam'iyyar NNPP mai kayan marmari kuwa, wani jigon jam'iyya a jihar Kaduna, wato Alhaji Imrana Mai Atamfa, ya shigo cikin shirin ne domin baiwa gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shawarwari wanda su ne mafita ga wannan ƙasa.
Ni dai babban shawarar da zan ba wa gwamnati, na ɗaya, shugaban ƙasa ya gaggauta dawo da wannan subsidy na mai. In dai har ba biyan buƙatansa yake so ya cimma nasara ba, talakawan Najeriya su mutu a tsaye, don a kashi 10 dama kashi 7 sun gama mutuwa a tsaye. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, shugaban ƙasa ya gaggawan sa emergency akan matsalan tsaro, domin matsalan tsaro yana cikin lamba one da yake bada gudunmuwa akan halin da ake ciki ɗan Najeriya. Na ukun su kuma, shugaban ƙasa ya sa emergency akan maganan ilimi da tattalin arziki. Waɗannan abubuwa idan har shugaban ƙasa, gwamnati za ta ba wa talaka, talaka bai buƙatan a bashi, talaka ba shinkafa yake so ba, talaka ba kuɗi yake so ba. Idan ka ce ka ba wa gwamnoni kuɗi, wannan kuɗi ka ba su ne da su da 'ya'yansu da jikokinsu, kamar yadda muke zargin kai ma kana neman ma 'ya'yanka da jikokinka arzikin ƙasar nan ne, ba talakawa kake neman mawa ba, 'yan Najeriya kake neman mawa ba. Abinda talaka yake so, waɗannan abubuwa guda uku su kaɗai yake so: ka bashi tsaro, ƙoƙari ka inganta sarrafi a jiharsa da ƙasarsa, kai ƙoƙari ka inganta ilimi da kuma kiwon lafiya. Idan ka bashi, bai buƙatan shinkafa, bai buƙatan kuɗi, bai buƙatan komi. Ku je ku ta mulki, in ma ku da 'ya'yanku ne ku je ku ta yi, ba damuwa ba ne. Amma a wannan halin da muke ciki, magana na Allah, saura kiris, ba ma fata. Amma in kuka sake, idan talaka ya fara neman ku, to an fazo wajen. Kowa ya gani yanda talaka yake kai bori kan ɗan sanda, soja ma yana cewa ya zo. To ga shugaba na sojoji, abin da ya faɗi, kowa yana tir da kalmar da shugaban sojoji ya yi. Kaga at least zargi ya riga ya ƙara ƙarfi tsakaninmu da jami'an tsaro. Muna ganin cewa an sanya su aljihu kamar yadda masu fashin baki suke faɗi. To mu ma a yanzu mun fara kallon cewa lalle gwamnatin Najeriya ana yi ne da abu uku. To abu uku idan aka ce da ita ake, to babu zaman lafiya. Na farko malamai, na biyu masu mulki, na uku masarauta, na huɗu jami'ai. To kaga waɗannan idan aka ce sun dunkule waje ɗaya, to a ƙarshe talaka ba zai ji daɗi ba, kuma asali abin da zai biyo baya Allah ya kiyaye. Don haka ku yi ƙoƙari ku gyara, shine kawai zaman lafiyar mu a Najeriya.
Shi ma tsohon sakatare tsare-tsare ne na jam'iyyar PRP na jihar Kaduna, Bashir Musa Ɗan Baturiya, ya ce dole ne su faɗa wa gwamnati gaskiya idan ta yi ba daidai ba, saboda gwamnati ai ta al'umma ce, kuma ya kamata a duba halin da 'yan Najeriya ke ciki.
Ba wai muna condemning government, wata gwamnati ba. Idan ta yi abin da ya dace za mu faɗa, idan ba ta yi ba kuma za mu faɗa. Ba wai mu muna mun ɗauki siyasa da gaba ba ne. Idan maganan gaskiya ne, shi wannan mulki da ake yi na APC ba wai talaka ba ne a gabansu. Babu talaka a gabansu, bukatun kansu ne. Ko 'yan majalisu na tarayya idan za su ba da bill, za ga ba abin da zai amfani al'ummarsu ba ne, abin da zai amfane su ne da su da 'ya'yansa, interest nasu shi suke kaiwa a yi approving a majalisa. Muna mulki na demokradiyya ne.
A matsayinka na ɗan jam'iyyar PRP, idan aka ce ka ba da shawarwari ga wannan gwamnati akan abubuwan da ya kamata ta yi domin samar da sauƙi ga ɗaukacin 'yan Najeriya, wani irin shawarwari za ka ba da?
To ni shawaran da zan bayar shine a dawo da mulki na demokradiyya, dan na ga ma gaskiya wannan ba mulkin demokradiyya Ake ba. Mulkin demokradiyya shine zai ce mutane za su faɗa abin da suke so. A wannan gwamnatin ta APC, wai har shugaban jam'iyya na ƙasa wai yana da power a National Assembly, majalisar tarayya. Waye wani shugaban jam'iyya? Mutanen da jam'iyya yan APC ne kawai suka zaɓe shi, wanda majalisa mutane ne suka zaɓa. Majalisa suna da power da two za su cire shugaban ƙasar a yau idan suna so. Amma wai har shi ne yake da bakin da cewa shugaban jam'iyya wai a cire wani daga mukami, sannan kuma idan ya bada haƙuri wai a mai da shi. Wannan wani irin system of government muke ciki? Sannan a zo a ce mana demokradiyya. Shawaran da zan bayar shine abin da yan kasa suke so, idan an duba, idan ba zai, dole sai an yi reviewing. Shugaban kasa zai reviewing, zai mika ma National Assembly, ko kuma su National Assembly su mika ma shugaban kasa, inda shi yayi nisa da mu, yan majalisun mu su ne nan suke wakiltar mu a can. Sai a mika musu, kowane dan majalisa kuma da mutanen shi. Idan dan majalisan wannan karamar hukumar mutanen shi ruwa suke so, wancan wuta suke so, kowa sai kai bill din shi a yi. Ba wai idan aka ce ba wai gaba ɗaya a yi jam'i a ce kowa za a ba. To idan mutum asibiti yake so aka je a kai mai ruwa fa, kuma already yana da ruwa? Kowa da bukatun shi. Shawaran da zan bayar shine a dinga bin maganan mutanen da suka zaɓe ku. Ba ku ka kai kan kurin nan ba, mutane ne suka zaɓe ku, kuka zo ka nemi ƙuri'un su, kuka yi musu alƙawarurruka, yanzu kuma kun yi watsi da su, kuma gobe ku dawo ku ce wai a sake zaɓen ku. Abinda ba zai yiwu ba kenan.
Da kalaman Musa ɗan Baturiya ne shirin Kowa ya ebo da zafi bakinsa zai ɗiga aya. Yanzu kuwa a madadin mahukunta kafar YCMC Media Kaduna da ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Fatima Ahmad Mahuta da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a kafafenmu na Facebook da YouTube da kuma TikTok mai suna YCMC Media Kaduna.